Dabbar da idon ta ɗaya ya fashe, ɗaya ne ke gani, ba a yin layya da ita. Haka wadda ba ta da idanuwa gaba ɗaya, makauniyar dabba, ba a yin layya da ita. Gurguwar dabba ba ta yin layya. Dabbar da ta zama gurguwa ba ta yin layya. Dabbar da ba ta da lafiya kuma rashin lafiyar ta ya bayyana, ba a layya da ita. Ramammiyar dabba wadda ta rame ba ɓargo a jikinta, ba a yin layya da ita. Waɗannan dabbobin guda huɗu ba a yin layya da su, ko mutum ya yi da su layyar ba ta yi ba. Ana yanka dabban layya ɗin nan a ranar 10 ga wata, ranar Idi kenan. Bayan an yi sallar Idi, liman ya yanka dabbar shi, to yanzu kowa ya samu dama in ya koma gida, Allah ya hore masa, shi ma yanka dabbar da zai layya da ita. Ya koyan uwa musulmai, duk wanda ke nufin yin layya, wanda ya yi nufin bana zai yi layya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ummu Salama ya ce duk wanda ke da nufin yin layya, to kar ya yanke akai farsa, kar ya cire wani abu na gashin kansa tun daga ranar 1 ga wata har sai ranar 10 ga wata. Da haka muna kira ga waɗanda ke da niyyar yin layya su san da wannan hukuncin, maza ne ko mata, ba a yanke akaifa, ba a cire wani gashi na kai ko na hamata ko na mara, duk ba a yi har sai ranar 10 ga wata bayan sallah kenan. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana waɗannan kwanuka masu albarka, sannan kuma ya ba mu ikon yin amfani da su wajen neman kusanci zuwa ga Allah. Sannan ya koyan uwa musulmai, yana da kyau mu yawaita addu'o'i a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Mu yawaita addu'o'i, buƙatocinka naka na kanka, yi amfani da wannan kwanuka ka gaya ma Allah. Buƙatocinka a matsayinka na ɗan wannan al'umma, to al'ummarmu tana da matsaloli, mu yi amfani da wannan damar mu roƙi Allah ta'ala ya yaye mana matsalolin da ke damunmu. Matsalar satar mutane, matsalar kashe mutane ba gaira ba dalili, yadda ake zubar da jina ne, da matsalar tsaro, da matsalar Boko Haram, matsalar 'yan ISWAP, matsalar ɓarayin daji, matsalar ɗan fashi da makami, da sauran matsaloli wanda suka damu al'ummanmu. Mu yi amfani da wannan damar mu gaya ma Allah mai girma da ɗaukaka don Allah ya yaye mana halin da.